Ba Musulunci ne matsalar ba, ba kuma Kiristanci ne matsalar ba. Matsalar ita ce Musulman da kuma Kiristocin da kuma jahilcin da aka lulluɓe da sunan addini. An koyawa da yawa daga cikin Kiristoci cewa duk wanda ya sanya dogon kaya, ya tara gemu ko ya bambanta da su, to lallai ɗan ta'adda ne. Wannan ba koyarwar Bible ba ce, koyarwar tsoro ce da aka dasa a cikin zukata na sarrafa tunani. Haka kuma kaso da yawa daga cikin Kiristoci ba addini suke bi ba, abin da fasto ya karanta musu kawai shi suke ɗauka su zauna a kai ba tare da bincike ko kuma tambaya ba. Ana kare littafi da baki, amma ba a karanta shi da hankali. A ɓangaren Musulmai ma ba su tsira ba. Shekaru da dama malamai suna tusawa mabiyansu tsanar wasu ƙasashe ko al'umma, misali Iran, ba don dalilin Alkur'ani ba, sai don ba ɓangaren su ɗaya ba. Musulmai da yawa suna karanta Alkur'ani ne don lada kawai, ba don fahimtar ainihin saƙon da yake ciki ba. Wannan shine inda matsalar take. Ana karatu amma ba a fahimta, ana bi amma ba a tambaya. Malaman addini na kowane ɓangare sun jahilci aikin da Ubangiji ya ɗora musu, sun koma bautar da mutane waɗanda suke cikin duhu. Idan ka iya amfani da hankali, dole ne ka tambayi kanka, me yasa malamai suka ɓoye mana waɗannan abubuwa? Duba misali a cikin Bible, 1 Kings 4:26 ya ce Salman, Annabi Suleiman, yana da rumbun dawakai 40,000 still. Sai na biyu Chronicles 9:25 ya ce yana da rumbun dawakai 4,000 still. Wannan ba maganar misali ba ne ko wata ƙarin magana, lissafi ne aka raba shi har gida 10, divided by 10. Me yasa aka ɓoye muku wannan? A tafarkin farkawa, mutum yana tambaya, yana amfani da critical thinking. Ba wai ya yi watsi da imaninsa ba ne, a'a, sai dai don ya fahimci abin da yake bi da kansa. Mutane da yawa suna kare littafinsu, alhali ba sa taɓa nazarinsa da gaskiya. Addini ya zamo garkuwa ta jahilci, ba hasken fahimta ba. Yanzu ka yi tunanin wannan: ka gina gunki, ka fara bautarsa, kana cewa shi ne Allah. A wani ɓangare na duniya kuma wasu ɓangaren suna bautar mutum, suna kuma cewa shi ne Allah. To wai a cikin waɗannan wani Allah ne na gaskiya kenan? Allah shi ne wanda ya halicci komai, ba wanda aka halitta ba. Idan ka bauta wa abin da kai ka ƙirƙira, to ta yaya zai zama mahaliccinka? Idan kuma ka bauta wa mutum, alhalin shi ma daga wani mutum ya fito, to yaya zai zama Allah? Domin Allah ya zama Allah, dole ne ba za a haife shi ba, ba kuma zai samu farko ba, domin duk abin da yake da farko akwai wani abu kafin shi. Allah dai baya buƙatar wani abu don ya wanzu, domin komai shi ya halitta. Saboda haka bautar gunki da bautar mutum ko kuma bautar wani abu a cikin halitta ba hankali ba ne, ba kuma ilimi ba ne. Matsalar ba mabiyan addini ba ne kawai, matsalar ita ce malamai da fastoci waɗanda suka manta da aikin da Allah ya ɗora musu. Aikinsu shine su haskaka tunani, ba su ƙara duhun jahilci ba. Amma da zarar mutane sun fara fahimtar juna, Musulmai da Kiristoci sukan zauna tare, sukan ci abinci tare, sukan tattauna ba tare da cin zarafi ba, to kasuwar malamai da fastoci waɗanda suke kasuwanci za ta rushe. Ka tura wa malamanka guda uku, ta yiwu su gane har su maka ƙarin bayani, domin ba za ka iya sarrafa mutumin da ya fahimta ba, kuma ba za ka iya tsoratar da wanda ya fahimci gaskiya ba. Ba kai ba ne ka canza, idonka ne kawai ya buɗe yanzu.